Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Za mu muku bayani akan azumin shita Shawwal. Kenan azumi ne wanda ake yin shi bayan an ƙare azumin Ramadan, sai a yi kwana 6 yi shi. Kenan Annabi ya yi shi ko bai yi shi ba, ko ya umurta ko bai umurta ba. Akan wannan ne akwai wani hadisi da ya zo wanda ya rawaito shi, shine Sa'ad bin Sa'id ne ko wane ne dai, Muslim ya ɗauki ya sa shi cikin littafin shi Sahih Muslim. Kenan hadisin da yake cewa man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami dahr. Kenan kowane ne in yayi azumin Ramadan kuma daga baya yayi sitta Shawwal, kenan azumi na kwana 6 cikin watan Shawwal, kenan ko ya yi shi a jere ko da ya sa su kwana biyu biyu, ko ya yi azumin Alhamis da Litinin, ko da kakani da cikin sitta Shawwal kenan in yayi ya ce kamar ya yi azumi 60 ne, kwana 6 nan kwana 60 za a ɗauke shi, kuma azumin Ramadan za a ɗauke shi azumi kwana 300. Kenan ya yi kamar ya yi azumi shekara ne, in ji Annabi suka ce ya faɗi. Kenan a nan ka gani in ba abin ka azumi ne, in rashin lahiya ne ko mace ce ta yi haila ko ta haihu, in dai ba ta yi azumi ba, abin da ba ta yi ba cikin azumi, malamai da yawa suka ce ya kamata sai ya rama tukun nan ya fara sita Shawwal kenan, don ya zamanto azumin shi cikakke tukun nan ya samu ladan nan na shekara guda in ya cika da Shawwal, haka suka ce. Kenan gaskiya azumin Shawwal kenan yana da muhimmanci jiddan, yana da amfanin shi. Jamhur malamai yawanci suka ce mustahabbu ne ko sunna mu'akkada ce, akwai lada. Kuma hadisi wannan gaskiya amma babu cikin Buhari. Buhari kuma bai ya ɗauka hadisi kin nan wanda wannan ya ke rawaito duka maganganun shi, ya ce hankalin shi baya iya yayi har da ce hadisai da yawa. Kenan yawanci hadisi kin nashi duka masu rauni ne, kenan ba tabbat ba ne ya ɗauki hadisi kin shi Buhari, amma Muslim ya ɗauka. Duk da haka wajen jamhur gaskiya akwai sunna mu'akkada, amma Liman Malik ya ce gaskiya shi bai da labarin wannan hadis, yana Madina, kuma dan kar ya zamanto mutane su maida shi farali ne, ya ce gaskiya makruhu ne a yi azumin nan, amma ba haka ba ne, ya ce babu karahiya shi ma. Kenan kaga wannan azumin malamai yawanci duka sun yarda da shi a yi shi, amma Annabi Muhammadu ya yi shi ko bai yi shi ba, wannan ba wanda zai tabbata maka. Kuma azumi shi ba a gani shi, tana yawa ya yi shi ya gama shi ranar Alhamis da ranar Litinin, in ya yi shi sai ya gama ya samu kwana 6 cikin watan. Kuma matan shi gaskiya ba su da labari, kuma ba dole ba ne sai su sani akan wannan. Amma kuma ya faɗi wannan, ya umarci wannan hadisi, shi ma inda muka faɗi hadisin ya zo ne ba daga hanyar wanda ake yarda ba ne, kenan hadisi da'if ne. To kaga a nan wanda suka ce kawai makruhu ne a yi shi ma bai dace ba. To amma yanda muke gani azumi bai da laifi, da rashin yi wanda yin yahi lada, ko Annabi bai yi ba, in dai azumin lada ne ana iya a yi a samu lada kenan. Amma ka ƙayyada ka ce dole ne bayan azumi cikin sita Shawwal kuma azumi ya zamanto shidda kamar an maida shi dole, wannan shi ne suka ce malamai wannan haramun ne, bai dace ba ma a yi shi. To kaga bisa wannan ne, amma ba bisa wannan ba ne yanda mu muke gani, in dai azumi ne na nafila ko da yaushe mutum yana yin ya yi shi don ya samu lada, kamar ya ɗauka ma kansa nazar ne, kamar ka ƙayyada ma kanka bayan azumi ka ce ko Annabi ya faɗi ko bai faɗi ba, kenan ka fidda shakkun nan kai Kawai kana so ka ce bayan azumi ina so in yi nazar in yi azumi kaza cikin Shawwal. Kenan akan wannan ba wanda zai hana maka ka yi azumi ka. Amma in ba haka ba ne gaskiya akwai garmomi waɗansu suka ce in ka maida shi dole ne sita Shawwal kin nan ya zama haram. Kenan kaga ba abun wasa ba ne. Wassalam.